Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwado kashi na 38. Ta riga da ta fahimci kawaicinta ba zai yi tasiri akan lamarin yaron nan ba. Ba wacce take mamakin ta irin Hafsi, yarinyar da shekarar da aka yi auren ta yaye ce. Tare da irin soyayya da take a tsakaninta da Hafsan. Har su Aisha, amma yau sun yi girman da suke ganin bata kai ta zame musu uwa ba. Sun wuce su buɗe ido su ga babansu ya shiga al'amarinta ko ɗakinta. Tunda dangin uwarsa sun zige su tare da faɗa musu rabon aurenta ne ya kashe musu uwarsu. Ya juya ya tafi bai sake cewa komai ba. Ta yi dadda azahar kenan ta koma garin ƙarfe 6 da asuba. Wayar da ta dinga gumza vibration. Ta saka hannu ta duba, ganin baban Bilkisu ne ya sanya ta ajiye wayar ba tare da amsa ba. Amma tana katsewa kiran ya sake shigowa. Ta ɗauka ta yi min sallama murya baba amo. Cikin taushin harshe tamkar ba shi ne ya tafi da fushi jiya ba. Ya ce, "Mai gado na. Tafiya ce ta kama ni kwatsam zuwa Kalaba dan Allah. Dan Allah na roƙe ki, ki raka ni domin kowa da matarsa za shi. Ki mun wannan rabin asirin sarauniyar Sheba. Na gamsu na amince idan mun dawo nan zan dawo da ke ba gidana ba." Ta shiru tana tunani tare da nazarin yadda za ta ce wasu baba za ta yi masa rakiya. Alhalin ta ce masa ta gaji da zama da shi. Ya tausasa harshe ya ce, "Please sarauniyar Sheba. Ki kuɓutar da ni kunyata a idan magauta. Taron karama manyan jaruman tsaro za a yi. Ki taimake ni. Alƙawari ne zan dawo da ke inda na ɗauke ki." Ta numfasa ta ce, "To me zan ce wasu baba?" Da sauri ya ce, "Kawai ki faɗa masa na roƙe ki za ki raka ni Kalaba. Za a yi bikin karrama mu." To yaushe za a dawo? Yini ne kawai, ya yi tsananin gaske ne a tsallake gobe. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, "To." Daɗi ya ratsa shi yana ganin nasara a ƙudurinsa. Ya ce, "Ki shirya jirgin ƙarfe 10 na safiyan nan za mu shiga. Zan sanarwa da su baba. Me da me zan ɗauko miki?" A sanye ta ce, "To." Don gaskiya ta yi missing ɗinsa. Da kalolin jagwalgwalansa masu tsama zuciyarta da gangan jikinta gaba ɗaya. Ta zarce da faɗin, "Sabbin abayas ɗin nan da ka siya min a wajen Umma Asla, mai Egyptian abayas, har da rigar baccin nan da ka ce ta yi maka kyau. Na gane su. Rigunan baccin ma ai kama a wajenta ne ko?" Ya tambaye ta a hankali. "Eh, duka a wajenta ne lokacin da muka je Egypt. Ka tuna? Har da su jewelries da su jakunkunan mata na ƙasaita." Ya amsa da faɗin, "Ai zan sake siya miki wasu, dan ina matuƙar son product ɗin da take siyarwa. Dukan kayanta da wahalar gaske ka ganin sa a wani waje." A hankali ta furta, "Na gode." Tare da faɗin, "Zan yi bacci ko na awa ɗaya ne." Ya ce, "Amma ki tashi kafin 8 don ki shirya. Zan zo kafin 9. Kin ga kafin mu isa airport ma tafiya ce mai ƙarƙiya." Murya babu amo ta ce, "To." Alarm ta sai ta tashi ta ƙarfe 7:45. Ta ajiye waya a gefe sannan ta gyara ta yi kwanciyarta. Bata fita ba sai da ta yi wanka ta shirya tsaf. Cikin jikinta ya bayyana alamun ta fara nauyi kenan. Sosai ta yi kyau. Hila Azal ba ta rabuwa da material ɗin Ummu Nihila. Dan sosai take jin daɗin su, bari yanzu da ta yi nauyi, ba abin da take sanyawa sama da su. Shafal suke babu zafi babu takura. Ga su farashin su daidai da aljihun kowa ne. Yanzu haka ma tattaunawa take da ita akan ta dinga turo mata daga Malaysia, ta dinga siyarwa a Abuja. Tunda duk wacce ta ganta da shi sai ta tambaye ta ina za ta same su. Gara kawai ta dinga sarowa tana siyarwa. Tana riƙe da jaka da ledar kayan da za ta zuba. Sai kuma ta fara tunanin yadda za ta faɗa musu za ta yi masa rakiya zuwa wani gari. Kan dole ta fita ta tarar da su a falo. Ta zauna akan kafet yayin da suke kan kujera. Cikin nutsuwa ta gaishe su sai kuma ta kasa cewa komai. Cike da kulawa Momi ta ce, "Ki je ki zuba abin karyawa a kicin. Ya ce zai zo ya kai ki ga likita, daga can za ku je Kalaba, amma yau za ku dawo." Ta yi shiru tana tunanin ai ya ce mata za su kwana 1 zuwa 2. Su kuma ya ce musu tafiyar yini ce. To ku dai ba su fahimta ba ne. Ta furta hakan a fili. Ta tarar da Alti tana dama kunu. Mai aikin Momi na soya dankalin Turawa ɗin Jos, wanda kai tsaye dukan ahalin suke siya. Duk abin da ya shafi dankali da doya da kuma kalolin veggies daban-daban ta hannun Hajiya Rumana ta shugabar Raudatul Janna Foods Jos. Kai, dankalin Jos duniya ne, don shine asalin dankali mai daɗi. Da girmamawa ta ce, "Mama ina kwana?" Ta amsa cikin mutuntawa, don kuwa dattijuwa ce sosai fiye da Alti. Da azuma ta ɗauko plate ta zuba mata wanda ta kwashi. Ta sake ɗauko bowl ta zuba mata farfesun kaji. A dining ɗin da yake kicin ɗin ta zauna, don haka da ta bata, sai ta cika ƙaton kofin tangaran da kunun gyaɗa. Tana faɗin, "Na san ki da son kunun gyaɗa." Bilki ta murmusa ta ce, "Na gode kuwa." Cikin nutsuwa take karyawa sai da ta kammala ya iso. A gurguje ya gaisa da su baba a daidai lokacin tashin su ya kusa. A sanye ta yi min sallama ta wuce su uku, tamkar mara gaskiya. Haka kawai take jin wani irin yanayi na takura a tare da ita. Ba dan tana kewar jagwalgwalansa ba da ba inda za ta bi shi.
Sallah azhar a hotel ɗin da suka soka suka yi. Ƙafafuwan da suka ɗan kumbura kaɗan saboda dogon zaman da ta yi. Da suka idare ya zauna ya dinga matsa mata ƙafafuwan ta sannu a hankali. Yana yi na faɗin sannu mai gado, yayin da take jin daɗi na ratsa ta. Tun daga tafin ƙafar ta kunyarta saboda dalilai biyu. Na farko ta yi kewarsa ba ɗan kaɗan ba. Na biyu kuma ta yi amin da shi baya cikin masu biye-biyen mata. Sosai sai ya mata da ruwan kanta ya mantar da ita wai fushi take yi masa. Kwanan su biyu suna holewarsu tamkar kwanakin farkon amarcinsu. Kwanan su biyu bata ga ya je ko ina da sunan taro ko mitin ba. Tunda suka da ɗakin hotel ɗin nan bai fita ba, tunda babu masallaci a wajen. Sai su ne idan sun ga lokacin sallah yayi yake jan ta su yi tare. Wannan zaman da suka yi sun shaƙu da juna ainin, zuciyoyi sun huta, sannan kuma sun kashe wa juna kishin kewar junansu. Kwana na uku tana kwance a ƙasan kafet, ta yi fulo da cinyoyinsa. Ta ce, "Baban Bilki, yaushe za mu koma ne? Tunda na lura ba wani aikin da ya kawo ka." Ya murmushi mai sauti ya ce, "Marmarin jihar Cross River ne ya fitine ni. Kin san birnin mai daɗi ne ga kyau. Shekarar da aka yi auren ki aka dawo da ni jihar nan. A lokacin ina cikin tsananin gaske a dalilin rashin ki. Sai gaba ɗaya garin ya min kunci a dalilin zuciya ta kunce tarke. Ban wani ji daɗin zaman ba. Shekaru 2 na fara warwarewa, sai kuma aka tura ni jihar Ebonyi. Shi ne yanzu na ɗauke ki dan na rayu da ke na wasu kwanaki a garin da ni ta kukan rashin ki a ɓoye, babu ƙaƙƙautawa." Ta murmusa ta ce, "Ai cuta ta kai da baka bayyana da ƙarfinka ba. Ka tsaya yin rarrage. Ni sai na ɗauka tsoron matarka kake ji. Ni ma kuma gani ne a lokacin tafi ni ilimi da shekaru. Ga yara ta haifa maka. Ai wahalar gaske zan shiga idan na shiga cikin ku." Ya ce, "Ki dai kada ki fake da wannan. Kawai baban su Amra ya ba zuciya ki kamun kaza ku dan ki ya rufe. Sannan da yawa mata ai ba kwa san me mata. Da kin amince da kin gane ba abin da zai hana ni san ki. Idan an kere ki da wasu abubuwan, ake kuma kina da ƙuruciya. Kin san alfarmar ƙuruciya kuwa?" Ya girgiza kai tabbacin al'amarin babba ne. A ranta kuma ta gaskata shi don ita ma ta ga tasirin ƙuruciyar inda Sahal ya dinga rawar jiki akan Hauwa. Sai dai shi yaya Asad ya yi wa matarsa adalci tunda mutuwa ce ta raba su. Duk yanda ake ganin Sahal daga ɗan ya girme ta, to tazararta da Sahal ta fi tazarar Asad da Rukayya. Don ku shekara ɗaya tak ya bata, shi yasa Abida take ce mata Antigyatum. Da wayo da hila da gwada soyayya mai zama a zuciya, sai da suka yi kwanakin sati, ko magana su tafi ma ba ta yi. Sai dai akai akai takan ce Farha na can tana kukan neman ta. A duk sanda ta faɗa hakan kuma baya tankawa. Asali ma sauya fuska yake yi. Idan su Amra sun kira ta a waya yana karɓa su gaisa, yi ta musu tambayoyi akan karatunsa da kuma menene matsalarsu. Amma maganar Farha baya umbare mm. Jima da Alti ta kira ta haɗa su, da ta ce a bawa daɗi bai amsa ba. Ya ce da yana gaishe ta. Har zuciyar Bilki bata kawo komai ba, ranar da za su koma Abuja daidai da satin su guda. Ya kalle ta ya ce, "Yanzu sarauniyar Shabba duk da kika ringa makale min, ba zai saka mu wuce gidan mu kai tsaye ba? Duk kirkin da na yi miki? Kalli fa yadda kika zama tamkar yanzu zaki haihu. Kawai mu wuce gidanmu, washe gari sai mu je mu gaida su baba, mu ce musu mun shirya." Ta girgiza kai ta ce, "Daga rakiya sai na ce musu na koma gidana, alhalin na ce musu na gaji ba zan koma ba. Gaskiya magana kunya ma zan ji. Kawai ka bari sai na haihu din." Ya jijjiga kai na gaskata bata da wayo. Banda rashin wayo akwai kunya da ta wuce ta koma musu gida bayan ta biyo shi ta yi sati guda tare da shi. Sannan ta koma da sunan ci gaba da zama a gaban su. Amma bari ya zuba ido ya ga yadda za ta kwashe tsakaninta da baban nata da ya zuba mata ido take yin yadda ta ga dama. Kafin ta dawo ya mata hukuncin da za ta dinga sanin me za ta dinga furtawa a gabansa. Ya lausa yadda kai ya ce, "Shikenan mai gado, amma kada ki dinga kashe wayarki, sannan duk ranar da zaki je awo, zan zo da kaina na gaiki. Idan an kammala sai mu je mu gaisa da Ombon. Tunda kin nisanta da jinsa duk sanda na so." Ta sanya kai tana murmushin kunya da jin daɗi. Ƙarfe 10 na safe suka dira a airport ɗin Nnamdi Azikiwe da yake birnin tarayya. Motocin 'yan sanda sun kai shida da suke take wasu da motar da suke ciki baya. 11 daidai a ƙofar gidansu ta yi musu, har cikin gate ɗin motar da suke ciki aka shigar da su, yayin da motocin 'yan rakiya ya ce su tsaya a wajen. Daga bakin falo ya ce, "Ki gaishe su da kyau, sai dare ko gobe zan zo na gaishe su. Ofis zan wuce, ana jira na da gaggawa." Ya miƙa mata jakar kayanta, ta karɓa a sanyaye don so take raka ta cikin. Saboda tana sauka daga motar ta ji kuma wani abu mai kama da kunya na bibiyarta. Daga tafiyar yini ko kwana ɗaya ne ta kwashe kwanaki 7? Dan ɗari ta farta a bayyane. Sun ta shiga babu kuzari, sai dai tana shiga ta tarar da baba da momi da Abida, amma da yaya Faruku. Alamu sun nuna karyawa suka kammala. Don ko kwanukan ba a kwashe ba. Kafafuwan da suka yi mata nauyi, da kyar ta ja su zuwa gefen baba ta tsugunna. Da rawar baki ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya kasa amsawa. "Ina shi Asad ɗin?"
Baba ya tambaya cikin wata irin murya da babu karsashi. Yanzu ya aje ni ya tafi. Bilki ta faɗa cikin jin kunya. Ya tafi ina? Ofis, ana jiran sa ne. Ta faɗa kanta na ƙasa har lokacin. Ke kuma fa? Ni ai baba mun gama magana. Kuma ka yadda sai na warware sosai da na koma. Ta faɗa cikin rawar murya. Baba ya kasa yana kallon da cikin mamaki. Tarƙa shi. Na gode wa Asad da ya wuce ofis bai shigo ba. Lalle yana da sauran kunya da mutunci a idanuwansa, ya faɗa cikin jinjina kai. To, ƙara sunan ki zauna. Bilki ta ji ta motsan da ainin, a sanye ta rarrafa ta zauna sosai. Mai gado, baba ya kira sunanta. Baba ya kira ta da murya a kaurare. Ta kasa amsawa, ta yi ƙasa da kanta saboda yadda kunyar Momi da yaya Faruk ta lulluɓe ta. Amma dan Abida da baba ba su wani dame ta ba sosai ba. Ya nisa ya ce, lalle ke ja'irar yarinya ce ta gaske. Duk inda na zace kin kirewa tunanina. Idanuwanki babu tozali ko kaɗan. Geme geme da ni zaki gwada min irin wannan shaƙiyancin? Bilki ta sake yin ƙasa da kanta tare da takurewa waje ɗaya. Na yi na yi ki koma ɗakin ki cikin mutunci, kika kafe ba za ki koma ba. Ni haƙuri na bar ra'ayinki, duk da ba haka nake so ba. Amma saboda halin da yake ciki da kuma ƙoƙari na zuciyarki ta nutsu, ta huce. Ashe ke ba har zuciya kike fushin da shi ba, kawai daraja ta yake san baran min a gidansa. Kanta a sunkuye murya ba a mota ce, Allah baba, da gaske gajiya ne da zaman gidansa, ba wai girman ka ne ni ya zubar maka ba. A hasale mata da kuwa tare da faɗin, ƙani yake Bilkisu, kin ci ubanki, tatacciya mara kunya. Hankalin ta ya fara tashi, ta sake karaya da bata ji Momi ko yaya Faruk sun bashi haƙuri ba. Take ta gane su ma sun ga begen da takaicin baban Bilki ya daren mata. Wani irin tozarcin duniya ya janyo mata haka? A zafafe ya ce, ba da muhimmanci a wajenki, lamarinki ya shahara. Kin ce ba kya son Asad, na ƙyale ki. Kin ce ba za ki koma gidansa ba, na ce to. Ya zo nan ya roƙe ni akan zaki masa rakiya, za a yi bikin karrama shi. Kai na tsaye na ce masa ai ba za ki yadda ba. Bayan ya tafi ya bugo min waya, na sake faɗa masa ai ce ba za ki amince ba. Ina buɗe baki ya ce min idan na amince shi kenan dama ni yake ji. Dan ya ƙyale da biye bigen waya, na ce masa ya tuntuɓe ki da kansa. Dan ina da tabbacin ba za ki amince ba. Daidai nan baba ya ɗauki salati yana tafa hannu har ya dare. Mumi ya Faru da Abida suka taya shi karasawa da faɗin sallallahu alaihi wa sallama. Sai gashi kin shayar da ni mamaki, da ya bugo ya ce min kin amince. Ashe wannan ba komai ba ne cikin rashin kunyarki. Akan ido na kika ɗebi jiki a halin da yake ciki, kika bi shi daga yini, shine kika shafe sati? Kuma yanayinki ya tabbatar min da san ranki kika zauna masa, ba tilasta miki ba. Wato ƴaƴansa ne ba kiya son zama da su, amma shi kina son sa, zaki bi shi duk inda za shi, in dai babu yara ko? Kuka ya ƙwace mata dan bayan kunya da ta yi mata da baibayi, kalaman baba sun yi mata tsauri matuƙa da gaske. Hakanan idan da su Mummy suka zuba musu ya sake musanta ta aina. Baban ko bai kula da kukanta ba, dan sosai ya ji haushin sakarcinta. Ya kuma lura idan ba tausayin ta ya cire a ransa ba, to ba zai ga yadda yake so akan aurenta ba. Tunda har Asad ya gwada masa irin wannan rashin kunya cikin dabara. To nan gaba babu abin da ba zai yi ba na nuna iyaka. Da ɓacin rai ainin ya ce, ashe sanda kika zo nan kika ce min na zuba wa Abida ido ba mayar da ita ɗakin mijinta ba, rashin kunya kika yi min. Ba wai faɗa min damuwa ku kai a matsayina na ubanku ba. Yana rufe baki ta buɗe baki ta rushe da kuka sosai, duka ba ɗaya bakin cikin Asad da kunyan duniya ne suka rabin mata. Baba yoyoyi bai ga wani abu da zai ɗauka mara illa da zai maka mata ba. Don haka ya zaƙulo ya dawo bakin kujerar sosai, ya saka dukkan hannuwansa biyu, ya riƙo dukkan kunnuwanta, ya murɗe da ƙarfi tare da faɗin, rufe min wannan ja'irin bakin naki. Dukan ki ne ko me? Ya sassauta kukan, ya ce, burin kunya kike yi, tunda kika yadda kika bar miji otal akan idona, amma kika ƙi bin sa gidansa. Yanzu kenan duk sanda yake da buƙatar ki zai zo ya ɗauke ki, idan ya gama sai ya dawo min da ke. Tunda haka kika zaɓar mana ni da ke ko? Tashin hankali ya sa jikinta ɓari, ga kunnuwanta na hannunsa, kamar zai cire mata su. Azaba ta sanya kukan ya tsaya cak, illa zufa da take yanko mata. Tunda take a duniya bata taɓa tozarta irin yau ba. Bai saki kunnen nata ba, ya ce, ba za ki zauna min a gida ba. Yanzu nan ki kira babban ja'irin ya ɗauke ki, dan na tabbatar bai yi nisa ba, ba wani ofis da zai je. Sannan ba na son da kuma ganin ƙafarki a gidan nan har sai na buƙaci ganin ki da kaina. Idan kin so ki ce na yi son kai, idan kin so ki zauna lafiya da mijinki da iyalinsa. Idan kin so kuma ki gudun ki je ki zaman kanki, tun na fuskanci take-taken ki na raini a kaina. Na zuba miki ido irin yadda nake zuba duk wacce na bawa umarni ta kafe, akan ni zan bar ayinta saboda tana ganin ta yi ilimi mai zurfi. Nan da nan Abida ta musanta tare da shiga wani irin tashin hankali farar ɗaya, don kula shakka wannan karatun nata ne. Cikin kuka na sosai Bilki ta ce, dan Allah baba kai haƙuri. Murya ba amo ya ce, zan wuce da ke idan kin kwantar da hankalinki tare da ba da gudunmawar daidaituwar zumuntanmu.
Kina tunanin idan su Ansari suka ji kina jele tsakanin gidanki da nawa gidan, da sunan ɓacin rai za su sassauto gaba ɗaya ne da sake mayar da ni ubansu? Cikin kuka ta ce, "Baba, kai ubanmu ne, babu abin da zai sauya hakan." Ya ce, "Kai mai gado. Kiɗin dai da kuma Saddiƙa, haka ma Ansari yakan gaishe ni idan ya bushe iska. Amma Suleiman, Hamida, Abida, Anisa da Ansari, kullum da bakin cikinsu nake kwana nake tashi. Ki yi a hankali kada ki shiga sahunsa a idona da zuciyata." Hawaye ya dinga tsere akan fuskarsa, a sanye ya saki kunnuwanta, ya koma cikin kujerar sosai ya jingina. Jikin kowa ya mutu, ba abin da ake ji sai gunshiƙin kukan mai gari da na Abida. Abida a da take jin zahirin wanda baba yake so da cikinsu, daga su har su Suleiman gaba ɗaya Bilki ce. Ita ya tsaya mata kada auren ta ya taɓarɓare, yayin da ita ya bata inda take so. Da kuma ya ƙwace mata kuma ya koma tsakaninsa da ita ido ne. Komai ta ce za ta yi to kawai yake cewa. Haka mummy wannan zarin da suke yi mata tare da bata cikakken dama da ‘yanci. Ta zaɓar mu kanta yadda za ta yi da rayuwar take saka ta kuka kulle a umu. Tunda ta yi gardama ba za ta zauna da Suleiman ba, aka ƙyale ta. Har yau babu wanda ya taɓa yi mata batunsa, ko nuna tausayawa ga halin yau ɗin da take ciki. Yaya Asad ne kawai, shi ma sai da ya fara zauracin Bilki, yana son ta shawo masa kanta. Ya sanya yi mata alƙawarin za a fara binciken inda yake. Ga shi matarsa za ta haihu bata ji komai game da batun ba. Ita kam tana ganin tasko da ainihin kuttun namiji. Kuka ta yi shi irin wanda bata taɓa zaton wata mace ta yi irinsa ba. Ba abin da ta nema ta rasa, amma ba ta samun walwalar iyayenta irin na da, duk da ba su taɓa ce mata komai ba. Amma yanzu ta fahimci tana cikin garari, tunda duk yadda take a wajen baba, ya saka ta cikin waɗanda suke tayar masa da hankali, suke ƙulla masa baƙin ciki. Don haka za ta fara neman Suleiman duk inda yake a duniya. Idan ta gan shi ko sai ta shekara bata zo gidan ba sai dai waya. Ko zai dinga dukanta kullum kuwa, za ta yi haƙuri ta zauna a ɗakin ta duk rantsi har sai baba ya ji neman ta da kansa. Insha Allah baba ba zai mata da baƙin cikin ta ba. Tsawon lokaci suna kuka ba wanda ya ce masa kanzal. Bilki na aina wannan rayuwa da wahalar gaske take. Babu wani cikakken jin daɗi, gaba ɗaya ƙalubalen da yake cikin rayuwar ya fi jin daɗin sa yawa. Ba macen da za ka ganta ka zaci tana da matsala a gidan aurenta. Ga tsalilan gida, ga tsaliliyar mota, ga ingarman miji mai riƙe da madafan iko, ga lafiya Allah ya bata, ga kuma satisfaction, ga ni'imar haihuwa. Amma kuma sai aka jingina mata ƙalubalen fuskantar ƙiyayya 'ya'yan miji da ubansu yake tsananin son su. A da ta ɗauka idan ta rabu da Sahal ta samu wanda za ta dinga samun satisfaction. To duk wata matsalar da za ta zo ba ta ɗauke ta a matsayin damuwa ba. Ashe ba haka ba ne. Mutum na girman matsalolinsa na sake bunƙasa. Matsalar 'ya'yan mijin da babu uwarsu babbar jarabawa ce da ba mai gane girmanta sai waɗanda suke cikin matsalar. Gara yaran masu uwa, idan har suna da tarbiyya kuma suna mutunta uwarsu, ai dole ne su mutunta matar ubansu. Idan ko ba su da tarbiyya ba sa mutunta uwarsu, ai shafa wa kanka ruwa za ka yi, ka koma gefe ka yi kallon yadda za ka yi rayuwa za ta hau kan kowa. Da a ce yana da rai suke mata irin haka, to da ita kuma akan ta za ta rama iya shegen su, tunda ita ce abokiyar birminta. Idan 'ya'yan arziki ne sai su kiyaye ta, amma yanzu ba inda za ta yi, sai fatan Allah ya kawo musu miji su je su ma su fara fuskantar yadda rayuwa take. Tunda haka rayuwar take, kowa haƙuri yake yi da yadda kaddara ta zaba masa. Allah dai ya samu wanye lafiya kawai. Cikin muryar umarni ya ce, "Ki tashi ki koma ɗakin ki. Altina gidan Faruku sai jibi za ta dawo. Matarsa ce ta je biki, shine ta je ta taya aikin ta kula da yara. Jibin ko ta direba zai dawo tare da ɗiyarki." Ta kasa tashi tsaba kunya da nauyin da jikinta yi mata na tausayin baba babba. Gaba ɗaya ƙarfin hali yake gwadawa akan siyaya Hamida da suka share shi. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah baba ya Faruku ya raka ni." Murya babu amo ya ce, "Ba sai raka ki ba. Shi ja'ir mijin naki ya zo ya ɗauke ki. Ko ki shiga ki ɗauko makullin mota ki tafi, aikin san hanya." Sai lokacin mummy ta ce, "Alhaji, da dai kai haƙuri ya kai ta ɗin. Ba za ta iya tuƙi cikin nutsuwa ba. Kuma ta inda aka hawa ai ta nan ake sauka. Shi ya kawo ta ranar da ta yi yajin. Yanzu dan ya mayar da ita ai babu komai. Daure dai Alhaji, kada ta tafi ita kaɗai." Baban ya ce, "Inda ta fito haka za ta koma. Ina ce a gaban mu ta wuce ta bi miji uwa duniya. Dan za ta koma gidansa ita kaɗai sai ya zama wani abin jin nauyi? Kin san Allah, Asad na ƙofar gida yana jiran mu ni da ita. Ai wannan abin da ya sako ne mai harshen da moyi mun. Kin ga iya fahimtar da ni da yaran da na ji shi a cikin kunyata." Mummy ta kasa magana dan gaba ɗaya kunya baba yake bata a gaban su. Yayin da shi kuma kowa a jikinsa yake tunana ta rashin kunya Bilki da rashin mutuncin Asad. Sai lokacin yayi Faruk ya buɗe baki ya ce, "Baba, da kai haƙuri dai na raka ta. Allah bashi idan na gan shi a wajen ko hanya sai na bashi ita su tafi." Baba ya jijjiga kai tare da faɗin, "Oh oh, ikon Allah. Sai mutuwa ta ɗauke babanku, ni kuma aka bani ina ganin waƙiya a iri-iri Faruku." Cikin tausayawa ya Faruku ya ce, "Allah ya ji kansa, kai kuma Allah ya baka ladan haƙuri baba." Murya baba Amu ya ce, Amin Faruku, Allah ya maka albarka, ya yi dukiyarka da zuri'arka albarka. Kai kaɗai gayya ne Faruku. Abida da Bilki suka yi tsuru-tsuru, don ku gaba ɗaya jikinsa ya sake yin sanyi, tare da sha'awar ina masu kun yayi Faruku. Kafadalin gidansu ya Faruku abokin kowa ne, maza da mata kuwa. Duk wanda yake son yin shawara ta sirri, to ya tuntuɓi ya Faruku. Har yanzu da shekaru suka rufa masa shiga cikinsu yake yi ana hira ana tafawa. Idan ku aka ga fushinsa, to la shakka ba ƙaramin al'amari ba ne. Kai, da wuya ma. Da yanda rikicin Ladi Farms ya mutsa hazo, wani maluki bai ji taronsa akan batun ba. Shi dai kula da lafiyar baba ya mayar da hankalinsa, tare da kwantar masa da hankali akan yayi haƙuri. Kowane ɗan adam akwai inda Allah yake jarabtarsa don gwada ƙarfin imaninsa. Hakanan shi kaɗai ne bai nuna wasu Suleiman ɓacin rai ba, ko da kuwa a fuskarsa. Don kuma ni da take da kusan irin halayyarsa, an fahimci fushinta a wancan lokacin. Da muryar kuka Bilki ta ce, "Don Allah babu ka ja masa kunne akan zuba wa yara ido suna cin mutunci na, amma baya iya tsawatar musu da sunan tausayin su." Baba ya tosa harshe ce, "Na yi masa, zan kuma sake yi masa. Kuma idan har kika kuma baki ga canji akan mu'amalarsa da ke ba, kai tsaye ki faɗa wa Faruku, zai kawo ni har gidan. Ko ki kira ni kai tsaye ki faɗa mu, ko ki faɗa wa mumunku." Ya kalli Mumi ya ce, "Da kuma da Zamzam ɗin nan na ɗaki na." Mumi ta tashi da sauri tana ɗakinsa. Ya ce, "Kina tashi a bacci ki fara shan sa, idan za ki kwanta ma ki sha. Insha Allah za ki haihu lafiya. Kuma abin da za a haifa zai zama mai fikira." Mummy ta fito ɗauke da babbar roba 5 liter cike da Zamzam ta bata. Faruku ya miƙe ya ce, "Kawo na ɗauka, ai za ta yi miki nauyi." Babu musu ta bashi. Ko sallama ba ta yi ba ta juya ta tafi. Mummy ta buɗe murya ta ce, "Ki ƙara haƙuri kin ji?" Yayin da baba ya saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa. A fili kuma ya furta, "Allah ya daidaita al'amarin da kansa. Yara na neman fasa min kai da zuciya." Murya babu amo Abida ta ce, "Dan Allah baba ka yi min nasiha mana." Ya nisa ya ce, "Abida ai na yi miki a farko kika tankwabar da ita. Da sunan an taɓa ni. Wane ne ni da ba za a taɓa ni ba? Kin san me ya saka aka jarabce ki akan Suleiman da ɗansa?" Ta girgiza kai tana rushewa da kuka na gaske. To sai ta ya tsirga masa. Don kuwa ya shaida Abida ta gama yin taɓus. Tun tana ɓoyewa har abin ya fi ƙarfinta. Ya ce alfarma aure kika keta. Ba abin da Allah yake saurin yin hisabi a kansa irin cin dukiyar maraya da ke ta alfarma aure. Auren nan fa da kike gani, Ubangiji ne da kansa ya kewaye shi da dokoki iri-iri. Bai fi mu da ra'ayin kanmu ba. Ko da na haife ki ai mijinki ya fi ni iko da ke. Kin yi fushi saboda sun yi ƙarata. Sai kika kasa gane uwarsu ce ta yi ƙarata ba su ba. Su kuwa tunda ta haife su, babu yanda za su yi da ita. Da kin yi haƙuri Abida, Suleiman sai ya zo gabana ya bani haƙuri. Wallahi saboda auren ki ya tsira na kafa muku sharaɗi ki da Usman. Duk wanda ya inkari akan hukuncin Munira, ban yafe masa ba a cikin ku. Baki magana ba tabbas. Amma kin yanke alaka da Suleiman a lokacin bani da lafiya. Bana sanin me yake faruwa. Ban san kina tare da mu a Abuja ba sai da kika yi wata guda. Lokacin da uwarsa ta rasu, a nan da ce miki ki haƙuri idan mun je ki zauna a ɗakin mijinki. Ki koma gaba ɗaya ki zauna, tunda ba sakin ki yi ba. Sanadin hakan sai a samu daidaito. Zai zo hannun tare da ƴan uwansa su bani haƙuri. Na tabbata Suleiman zai yi haka. Amma kika ringa rusa ihun ke zuwan ma ba za ki yi ba. Dole ni ne na sako na ce to mu je ki yi gaisuwa sai mu dawo. Na yi imani kuma zaman ki tare da mu ne ya hana Suleiman zuwa gabana. Inda Bilki ma ta tabbatar mun baki kin zauna ne saboda ubansu ya mutu. Suleiman ba shi da wata alfarma a wajena. Daidai nan kuka ya ƙwace masa. Hatta mummy ma kukan take yi. Abida kuwa har da sheka. Yanisa ya ce, "Da kin ji shawara ta da kin zauna a ɗakin ki bayan mutuwar uwarsa. Abida da ta komai ya wuce. Zai yi ta lallaɓa ki ne tunda yana son ki da gaske. Amma mutuwar uwarsa bai saka kin ji tausayin sa kin huce ba. Kin san ko ya niyya zuwa gaba na zai fasa tunda mun tabbatar masa baki da manya. Duk yanda kika yi haka za mu bi ki. Ni ko ba ruwana da maganar auren ku a yanzu. Kuma da a ce ba ke ce matarsa ba, ya shafe wannan lokacin bai waiwaye gida ba. Tabbas duk ranar da ya dawo sai na tara dukkan ku 'ya'yan gidan nan. Na saka an zane min shi a gaban kowa don ya gane shi ɗin ba kowa ba ne face yaron da muka haifa. Amma tunda idan na yi haka zai zama na yi ne saboda barin ki da aurensa da cikinsa, dalilin dukansa. To ba zan ce komai ba, ba kuma zan dake shi ba. Tunda ke ma da na haifa da cikina, ai ban isa da ke ba. Na tabbata ko Munira ba za ta taɓa yi min hakan ba. Duk rantsi idan na ce ga yanda nake so, za ta bar ra'ayinta ta bi yadda nake so. Bijire min da kika yi da yadda kika bar ɗakin mijinki, alhalin ba sakin ki ba, shi ya saka aka jarabce ki da san Suleiman da ɗansa. Shi kuma ya fantsama duniya. Wa ya sani ma ko yana da sababbin iyali tunda ya tafi da fahimtar bashi da kowa a yanzu. Abida ta rushe da kuka mai tsananin gaske, zuciyarta tana turri, tana faɗin, "Baba ni ce fa Abidanka. Tsakani da Allah da kai min dole irin yadda kai wa Bilki yanzu a gabana.
Ni ai baka motsa min kwanji irin yadda ka yi mata yanzu ba. Ni wallahi ba wanda ya matsa min. Ta kece da kuka na tashin hankali. Bakinta kuma bai mutu ba, ta zarce da faɗin. Kai fa suka kai kotu baba, suka kuma dunkule wajen ƙalubalanta ka da danne musu haƙƙinsu. Banda dai an so jarabta ta me zai sakawa na so Suleiman har haka ne. Zuciyar Momi ta kare, haka ma baba. Da kire daidaita zuciyarsa ya ce, inda yake ganin dole ki tsaya min idan aka taɓa ni, haka Suleiman ba shi da zaɓi wajen tsayawa uwarsa, ko mun rashin gaskiyarta. Ba shi da ikon tursasa ta, sai dai ya lallaɓa ta, ya bi a hankali har ya shawo kanta. Ke da me kika taimake shi a cikin wancan canka cakarin da ya shiga? Duk cikin ku ƴaƴan gidan nan, daga ku har su Bilkin, ba wanda rikicin ya fi wa illa irin Suleiman da Bilki. Alhamdulillah, to yanzu ga gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da la'iƙa kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Limamin tsakar gida.